Nuna mun wani ɗan bidiyo haka, wani mawaƙi ana mishi nasiha ne ko akan abin da yake ba kyau, sai yake cewa to don me za a kawo mishi manzan Allah a cikin sana'arsa? Na ce sana'a ai ta mutu. Ai wannan furucin idan bai gaggauta tuba zuwa ga Allah ba, wallahi ya ɓata rayuwarsa gaba ɗayanta. Ka ce ma annabi me zai sa a kawo maka manzan Allah cikin sana'arka? Sana'ar banza. Ai sana'ar da ba annabi a cikinta sana'ar asara ce. To wannan furucin ba wadda zai ma annabi ita ya zauna lafiya, wallahi sai in ya gaggauta tuba da dukufa wajen neman gafaran Allah. Ai annabi ya wuci komiye a duniya ka ce me yasa za a kawo maka shi? Shi ai rahama ce gaba ɗaya. Duk inda ba annabi ba rahama a gun. Shi fa manzan Allah, ka dubi yadda Allah ke kimanta manzan Allah, ka duba matsayin manzan Allah. Suna kawai, suna Allah bayi kama sunansa in zai yi magana da shi, ya ce mishi Muhammadu baya kama. Ya kuma ce a cikin hadisi, ragima anfu rajulin zikirta inda hu falam yusalli alaik. Annabi ya ce Allah wadaran wadda aka ambace ni a gunsa bai mun salati ba. Mala'ika Jibril ya ce wa annabi Allah wadaran wadda aka ambace ka a gunsa bai maka salati ba. Shi fa in an ambace shi dole ka mai salati. Idan ka ga Allah ya kama sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to zai ba da wani labari ne a kansa, amma ba wai zai yi magana da shi. Inda zai yi magana da shi ne sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Amma ba za ka ji an ce mishi ya Muhammadu ba. Jama'a mun fahimta? Sai ka ji Allah na cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah na ba ma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam labarin annabinsu. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Allah ya ce annabi Muhammad ba fa wani ba ne, manzo ne kuma manzanni sun wuce kafinsa. Sai ce afa in mata, yanzu in ya mutu, aw qutila ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku bar musulunci. Kaga yanzu Allah na ba mu labarinsa ne sai ya kama sunansa. A wani gu ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Allah ya ce ku sani annabi Muhammad ba fa baban wani ba ne a cikinku. Akan matsalar Zaidu ko? Ya ce ba babansa ba ne, kuma ba babanku ba ne. Kaga na ba da labari ne a kansa. Wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Can gaba kuma ya ce Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله.
To duk irin waɗannan wurare za ka samu labari ke bayarwa, amma zai yi magana da shi ya ce kama sunansa, Allah bai kama sunansa. Amma ka dubi duk sauran manzanni, duk wadda Allah zai yi magana da shi sunansa yake kama, ce wane a yi ko a bari. Wa ƙulna ya Adamu.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Kaga sunan yankansa kenan Adamu. Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه يا إبراهيم.
Shi ma ya ce an ya Ibrahim.
Kaga shi ma sunan yankansa Ibrahim. To Allah sai ya kama sunan Annabi Musa. Allah ya ce mishi
قال يا موسى.
Shi ma kala ya Musa.
على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Kaji Annabi Musa ma in Allah zai magana shi ya ce mishi ya Musa, a yi kaza ko a bar kaza. Annabi Dauda Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Annabi Nuhu shi ma Allah ya ce mishi kala ya Nuhu innahu laysa min ahlika.
إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
An takuna min aljahilin. Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ya ce wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama.
أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Wa iz qala Allah, Allah ya ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryama, dukkan su wadda Allah ya zo magana da shi yakan kama sunansa, amma bai kama sunan manzon Allah, bai kama sunansa. A wani gu Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum li ba'd.
الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar ku sanya kiran annabi ku dinga kiransa irin yadda kuke kiran junanku. Malam wani wani, Allah ce kar kuma annabi haka. Waɗansu malamai suka ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar ku sanya kira da gayyata da annabi zai muku in za a yi wani aiki ko za a yi wani zama irin kiran da junanku suke muku. Shi kiransa kira ne na musamman, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ake so musulmai su girmama manzansu, su darajanta manzansu. Wadda ya ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan matsayin, a ce mishi annabi ya ce, ya ce a wani malami ya ce? A ce mishi manzon Allah ya hana, ya yi watsi da wannan abu? A'a. Idan ka ga ana cewa annabi ya hana ka abu, kana ganin abun bai taka kara ya karya ba, wallahi halaka ce take san ɗanka.